Gwamnatin Najeriya ta sha alwashin ceto ɗaliban da aka sace a jihar Kaduna da 'yan gudun hijiran da aka yi garkuwa da su a jihar Borno. Wanda kuma ta yi Allah wadai da waɗannan ayyuka da ake aikatawa a Najeriya, ta kuma ƙara da bayyana cewar sam ba za ta lamunci irin waɗannan ayyuka na sace-sace da garkuwa da mutane da ake yi a Najeriya ba. Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a wannan rana ta Asabar 9 ga watan uku na shekarar 2024, inda ya jajanta wa iyalai da 'yan uwan waɗancan ɗalibai da aka sace a cikin makaranta da kuma sauran al'ummar Najeriya, yana mai nuna alhininsa da rashin jin daɗi tare da yin Allah wadai da yin wannan sata da aka yi ta ɗaliban. Muhammad Idris ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar sam ba zai lamunci irin waɗannan ayyuka da ake na sace-sacen mutane ba, domin kuwa al'amari ne ma da ya saba da ɗabi'ar ɗan adam. Ya kuma ƙara da cewar gwamnatin tarayya ta sha alwashin ceto waɗancan ɗalibai da aka shiga daji da su. Da bayyana cewar shugaban ƙasa Tinubu tuni ya umarci jami'an tsaro da su bazama don ganin ceto waɗancan ɗalibai da kuma kama waɗanda ake zargi da aikata aikin domin hukunta su. Inda ya ƙara da bayyana cewar ɗaliban da aka sace a ƙauyen Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna, lalle za a ceto waɗannan ɗalibai tare da 'yan gudun hijira da aka yi awon gaba da su suma a jihar Borno. Za ku iya tunawa dai a ranar Alhamis nan da ta gabata ne wani al'amari ya faru na satar ɗalibai a jihar Kaduna, inda tun iyayen ɗaliban suka fito tare da fara kokawa da kuma kiraye-kiraye ga gwamnati da ta ɗau matakin da ya dace don ganin ta kuɓutar da 'ya'yan nasu. Matsalar tsaro dai a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, na ci gaba da zama ruwan dare a tsakanin al'umma tun zamanin tsohuwar gwamnati ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har zuwa wannan gaɓar ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Duk da bugun ƙirji da gwamnatin tarayya take tun a wancan lokaci, haɗi da ita ma wannan gwamnatin na ganin ta kawo ƙarshen matsalar tsaro, amma al'amarin a yankin arewacin Najeriya na ci gaba da taɓarɓarewa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Data.